Babu shakka har yanzu Presido yana samun barazana ga ahalin wanda yake tuhuma a kan laifuffukan da ya aikata. A yanzu haka dai Samir ya bar gida sakamakon cewa mahaifinsa baya goya mai baya akan abubuwan da yake aikatawa. Wata barazana na ƙara shirin ɓullowa tsakanin Presido da kuma mahaifin Samir, inda a yanzu haka dai mahaifin Presido, wato Alhaji Ɗangaske, ya yi wa Presido kashedin cewa ya haƙura ya janye da wannan ƙara da ake tuhumar Samir da ita, sakamakon cewa mahaifinsa babban mutum ne a siyasance, yadda siyasarsa za ta iya faɗuwa a ƙasa sabida wannan abubuwan da ya aikata da ɗansa ya aikata. Presido dai ya yi furuci ga mahaifinsa kan cewa babu ja ba gudu babu ja da baya a kan abubuwan da Samir ya aikata. Ya kasance mai taimakon al'umma da yawa, musamman ma irin wannan kyasa-kyasai da yake faruwa a yanzu kuma haka, domin hidimtawa al'umma da kuma karan kansa da yadda zai ƙawata gobensa. A yanzu haka dai ya yi wa mahaifinsa ikirarin cewa don Allah don Annabi kada ya sake ya dakatar da shi da aikata abubuwan da ya niyyar aikatawa, sakamakon cewa har yanzu mahaifin Samir ya yi nadamar aikata abubuwan da Samir ya aikata. Sabida har yanzu wannan barazana da aka kawo wa Presido a cikin ofis ɗinsu suna tsaka da tattaunawa, shine dalilin da ya sa wacce ta kai ƙara ta zo gidan su Presido domin da ya janye wannan abubuwan da yake aikatawa. A yanzu haka dai wacce ake tuhuma ta roƙi da Presido da za ta janye wannan ƙara. Presido dai ya dakatar da ita kada ta sake ta ƙara furta makamancin haka a wajen janye wannan ƙara. Babu shakka za a bi mata haƙƙinta kuma za ta samu nasara, ta kwantar da hankalinta a kan wannan lamari. A yanzu haka dai mahaifin Samir ya yi matuƙar nuna damuwarsa a kan wannan al'amari da ya faru, inda yake nuna wa Samir kuskurensa a rayuwa, ya kasance mutumin kirki domin al'umma su so shi, kamar dai yadda Presido ya kasance a yanzu. Yana koyi da Presido akan abubuwan da Presido yake aikatawa. Lallai mahaifin Samir baya goyon Samir, sai dai goyon bayan Presido akan abubuwan da Presido yake aikatawa, musamman don al'umma ba don kansa ba. A yayin da aka yi wa Presido tayin kuɗaɗe domin a siye sa ya juya wannan al'amarin gaskiya ta dawo ƙarya, Presido an samu nasarar shawo kansa wajen rashin karɓar wannan kuɗaɗe. Bai taɓa tunanin kuɗi za su iya canja mai ra'ayi ba. Duk da dai kuɗaɗen da aka nema a bawa Presido kuɗaɗe ne masu ɗimbin yawa wanda insha Allahu za ka iya daɗewa kana mora. Presido ya nuna cewa naira 5 ta halak ta fi naira miliyan 50 ta haram. Wannan kalamai sun yi wa matuƙar mahaifin Samir daɗi a rai, inda bai taɓa tunanin haka za ta iya kasancewa ba. To masu sauraro, kada ku sha'afa, kada ku manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai. Idan ya kasance wannan shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, domin samun ingantaccen sharshika da muke aiwatarwa na masana'antar Kannywood, sai ka danna mana subscribe, kana ka haɗa da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.